الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan safiya ta Asabar, 17 ga watan Jumada al-Akhira, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam 1434, wanda ya daidai da 27 ga watan 4 a shekara ta 2013 a lissafin miladiya. Kuma kamar da aka saba, za mu ci gaba da karatunmu na littafin Alfurqan baina auliya Rahman wa auliya Shaitan na Shekul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Abdulsalam Alharrani ibn Taimiyya. Wannan kuma shine zai zama darasinmu na 31 ko? Yawwa, makon da ya gabata ba mu samu dama ba. Za mu tashi inda yake cewa annasu fi hadha babi thalathatu asnafin, tarafani wa wasat. Haka ne ko? Yawwa. Kafin nan akan mai malam yake magana darasin da kafin wannan, ya kawo mana cewa mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi ko waliyi yana samun wani abu ya shiga zuciyarsa na fahimta na ilimi, to zai iya istihadi ya dace, zai iya istihadi ya yi kuskure, kuma wani abu zai iya ɓuyan masa. Mun karanta wannan ko? Don haka in ya zama ku a irin wannan yanayi, to ba wajibi ba ne akan mutane su yi imani da abin da dukkan abin da yake faɗi. Idan ya faɗi wani abu, ba lalle ne ya zama duk abin da ya faɗa daidai ba ne, tunda shi ba annabi ba ne. Annabi shine ma'asumi, baya zunubi. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya tsare shi daga koda kuskuren da zai hana isar da saƙon da Allah Maɗaukaki ya aiko shi. Hatta kuskure in dai wajen isar da saƙo ne, to babu shi, zai isar yadda ya kamata, ko kuma in yayi kuskure, akwai kuma ɗaya a tsakiya. Wannan galibi malamai suna amfani da wannan lafazi, musamman ma shi Ibn Taimiyya yana yawan amfani da wannan lafazi a littafansa da dama don ya nuna wasatiyyar imma musulunci umuman ko kuma wasatiyyar ahli sunna a tsakanin wato sauran ƙungiyoyi a musulunci. Menene wasatiyya? Tsakaituwa, kasancewar aƙidar da take ita ce aƙidar musulmi, za ka ganta ita ce a tsakiya, ba ta tafi ɓangaren tsanani na yahudanci ba, ba ta tafi kuma wato ɓangaren sakaci na misali kirista ba. Za ka ga musulunci shine a tsakiya. Dama kamar yadda Allah Maɗaukaki ya gaya mana, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Wasatan nan ana nufin khiyaran, duk da cewa adlan da kuma wasat na haƙiƙa duk suna ciki. Sannan kamar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kuma cewa khairul umuri awsatuha, fiyayyen lamari shine wanda yake tsakiya. Kullun alheri yana ka zama a tsakiya, kar ka zama a gefen wanda suka wuce iyaka, kar ka zama kuma a gefen waɗanda suka gaza abin da aka neme su su aikata. Shine abin da yake nufi da tarafani wa wasat. To a nan kuma haka a wannan matsalar a ɓangarori guda uku ne. Akwai wasu sun wuce iyakar abin da ake nema, wasu kuma sun gaza abin da ake nema, to akwai kuma na tsakiya. Na tsakiyan nan to su ne daidai, za mu je. Sai ce faminhum, daga cikin mutane, man idza i'taqada fi shakhsin annahu waliyyun lillah. Daga cikin mutane akwai wanda in ya yadda a zuciyarsa ya gamsu cewa wani mutum waliyi ne, ya ce ai ko wani waliyi ne misali, a zuciyarsa ya yadda cewa wannan mutumin waliyi ne, to wafaqahu fi kulli ma yadhunnu annahu haddathahu bihi qalbuhu an rabbih. Zai dace da shi, zai yadda da shi bisa dukkan abin da yake zaton cewa wai zuciyarsa ta ba shi labari daga ubangijinsa. Mun san wannan mustala, wannan kalmomin da na ambata yanzu da muka karanta, kalmomi ne da masu bin ɗariƙun sufaye suke amfani da su sosai.
Mutum ya ce shi waliyi ne kuma ya kawo wani ilimi da mutane ba su taɓa jin irinsa ba. In an tambaye shi a ina ya samo, maimakon ya ce gashi nan Allah ne ya faɗa a cikin Alƙur'ani inda kowa ma zai iya gani, ko ya ce manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya faɗa gashi nan a cikin Bukhari, a cikin Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da makamancin waɗannan littafai. Wani abu ne da shi ya zo da shi, sai ya ce haddathani qalbi an rabbi, zuciyata ce ta bani labari daga ubangijina. To mun fahimci wannan? Haka suke cewa, wadda ƙofa ce suke buɗewa ga kowa ya da'awar cewa Allah ya bashi wani ilimi wanda bai gaya wa kowa ba. Sai mutum ya faɗi wannan lafazi cewa ai zuciyata ce ta gaya mun cewa Ubangiji na Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kaza. To a musulunci irin wannan maganar ba a karɓarta, domin ko kowa zai iya buɗe bakinsa ya faɗi irin wannan magana ya da'awar cewa Allah ne ya gaya masa, kuma zuciyarsa ce ta ɗauko abin ta gaya masa. Zai iya zama kuma wannan abin ƙarya ne. To a cikin mutane in an samu wani ya yi da'awar cewa zuciyarsa ta ba shi labari daga Ubangijinsa, sai ka ga wasu sun yadda da shi, sun dace da shi akan dukkan abin da ya faɗa ɗin nan cewa Allah ne ya gaya masa ta hanyar zuciyarsa. Wa sallama ilaihi jami'a ma yaf'aluhu, kuma ya miƙa wuya ya sallama masa dukkan abin da yake aikatawa. Komai ya aikata sai ce i to ai daidai ne, Allah ne ya gaya masa, ai waliyin Allah ne. To kaga wannan gefe ne da suka wuce iyaka, sun kai inda ba daidai ba ne wajen girmama waliyi, sun kai ga su yadda da ƙaryar da zai zo wani wanda ma ba waliyin ba ne ya ƙarya ya ce Allah Maɗaukaki ya gaya masa abin da kuma bai gaya masa ba. Mun fahimci abin? Yawwa. Wannan baya nufin cewa mutum ba a iya gaya masa wani abu na ilhama. Za mu zo mu magana akan wannan. Akwai wahayin ilhama da gaske ne, yau ba musunsa ake ba. Amma wannan istilahin da wannan lafazin ba a taɓa jinsa ba sai a gun mutanen baya da suka ƙirƙiro shi. Mutanen farko wanda su ne manya-manyan waliyan Allah, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, su Abubakar, su Umar radiyallahu ta'ala anhuma da sauran dai sahabbai, ba a taɓa ji sun faɗi wannan lafazi sun ce haddathani qalbi an rabbi, kuma su zo su ce wa mutane sun faɗi wani abu ko sun zo da wani ilimi saboda ba a taɓa jinsa ba. Akwai abin da ya faru ɗin, za mu zo duk mu ji ya faɗa mana, amma ba da irin wannan wato istilahin ba. Mun san istilahi ai. Me ake nufi da istilahi? Kalma da wasu mutane suke amfani da ita su kaɗai, kamar tam da mutane yan wani fage suke amfani da shi, kamar a ce wannan istilahin yaran malaman fiqhu ne, wannan malaman usulul fiqh, wannan malaman hadisi misali, shi ake nufi da istilahi. To sai ce wa minhum, daga cikin mutane kuma har yanzu, man idza ra'ahu qad qala aw fa'ala ma laysa bimuwafiqin lish-shar'i akhrajahu an walayati llahi bil kulliyati wa in kana mujtahidan mukhti'an. A cikin mutane akwai kuma wani ɓangaren na biyu, su idan suka ga mutum ya aikata abin da ya saba wa shari'a, ya fito ya faɗi wata magana cewa Allah ne ya gaya masa kaza da kaza da kaza, bayan kuma babu dalili, to akhrajahu min alwalayati, sai su fidda shi ma daga walittaka, su ce kai wannan makaryaci ne, ba waliyin Allah ba ne. Wa in kana mujtahidan mukhti'an, ko da a cikin wannan lamarin ijtihadi yayi kuskure. Mun fahimci wannan zancen? Kamar ba ma ganewa. Yawwa, akwai nan yana zancen yadda mutane suke ɗaukar masu da'awar cewa su waliyai ne. Ai muna samun wasu mutane da za su yi da'awa ko su da kansu ko wasu su yi musu da'awar cewa su waliyai ne. Akwai ko babu? Yawwa. Menene matakin da mutane suke ɗauka dangane da su? Ai akwai masu yadda da su, akwai kuma wanda ba su yadda da su ba gaba ɗaya, kila ma su ce musu kai rabu da su maƙaryata. Haka ne? Yawwa. To wannan ɓangaren ya wuce iyaka, wannan ma ya gaza, ba haka aka ce yayi ya ƙaryata mutum ko ma ya kafirta shi ba. Tsakiya a nan daidai take. Yaya tsakiyar take? Shine malamin sai yake cewa wa khiyarul umuri awsatuha. Abin da yake mafi daidai shine mutum ya zama a tsakiya. Wa huwa, yaya tsakiyar take?
Yace Allah yuj'ala, kada a ɗauki mutum shi wanda yake da'awar walittakan nan ko wani yake masa da'awar walittaka, Allah yuj'ala ma'suman, kada a ɗauke shi ma'sumi cewa baya zunubi, wala ma'thuman, kuma kar a ɗauke shi mai laifi, shine ma'thuman. Ma'suman ay mahfuzan, wanda Allah maɗauki ya tsare, mai sadun kenan, ma'thuman kuma mai zunubi. Yawwa, yace iz, domin kuwa kana mujtahidan mukhti'an, domin kuwa zai iya zama mai ijtihadi ne, ƙoƙari yake yi kuma ya kuskure. Fala yutba'u fi kulli ma yaquluhu, to ba za a bi shi cikin duk abin da yake faɗi ba. Duk abin da ya zo ya ce ga labari daga Allah kaza, to ba za a bi shi a wannan abu ba, sai an gwada da shari'a an tabbatar da abin da ya faɗa ɗin nan haka yake. Wala yuhkamu alaihi bil kufri wal fisqi, haka nan kuma ba za a yi masa hukuncin cewa kafiri ba ne shi, fasiki ba ne shi. Mun gane? Ma ijtihadihi, tare da ijtihadinsa. To a nan ne sai Malam Salih Ali Sheikh a ƙasa yake cewa al maqsudu min qawlihi, da ya ce ma ijtihadihi ɗin nan, ya kamata ka fahimci wani abu. Ai fi ma yasugu fihi al-ijtihadu, cikin abin da dama ijtihadi ya halatta a yi shi a ciki. Ma'ana in yayi magana a mas'alolin da ya halatta a samu ijtihadi ko a yi ijtihadi, to in yayi kuskure kar a kafirta shi. Mun gane wannan? Amma al-ijtihadu fil masail al-mujma'i alaiha, amma ijtihadi a mas'alolin da aka yi ijma'i a kansu, aw fil aqidati, ko kuma a mas'ala ta aqida, wato aqidatu ahli sunna, aw ma ashbaha dhalika, ko makamancin wannan, ya ce fa hadhihi la yasugu fiha al-ijtihadu, to wannan bai halatta mutum ya ijtihadi a ciki ba. Nan yana gyara lafazin ne na cikin littafin Ibn Taymiyyah, kada ka ɗauke shi ala itlaqihi, cewa waɗannan masu irin wannan maganganun duk abin da suke faɗi ko ya saba wa shari'a ka ba su ta'awilin cewa ai ijtihadi suka kuskure, domin akwai mas'alar da suke magana akan ta kuma ba ta ijtihadi ba ce. Yanzu kaga mutumin da zai zo ya ce Allah ya gaya masa wata ibada ko wani zikiri ko wani salati da bai baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ya fi ƙur'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga wannan ba ijtihadi ba ne, ko ba haka ba ne? Yawa, ijtihadi ana yin sa ne a mas'ala ta fiqhu, mas'alar halal da haram, alwala, tsarki, sallah, abu ya halatta, abu bai halatta ba. Sai a ga nassi sai a ce eh, in ko muka dubi kaza kaza ya halatta. Wani ya zo ya ce a'a, a fahimta ta kaza ya bai halatta ba. Wannan shine ake nufi da ijtihadi. Ijtihadi kuma ana yin sa ne a wace mas'alar? A mas'alar da babu nassi a kanta, ko kuma akwai nassin amma kuma nassi ne mujmal, a dunkule yake, ba a bayyana abubuwa kuru-kuru ba, ya ba da ƙofar kowanne malami ya ijtihadin sa, ya ƙoƙari ya ce ni a fahimta ta Allah ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu kaza yake nufi a nan. Wani kuma ya ce a ni a fahimta ta abu kaza ake nufi a nan. Misali da yake an fi fahimtar abubuwa da misali. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbai lokacin da za a tafi yaƙin Banu Quraiza. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai bai wa sahabbai umarni, ya ce la yusalliyanna ahadukum salatal asr illa fi Bani Quraiza. Kada ɗayan ku ya sallaci sallar la'asar sai a gidajen unguwar Banu Quraiza daga Yahudawa. To da sahabbai suka taho akan hanya sai lokacin sallar la'asar yayi. To ba an samu matsalar ijtihadi ba? Sai wasu suka ce to ai sai mu tsaya mu sallah, lokacin sallah yayi. Sai wasu suka ce ai annabi yayi mana nassin cewa kada mu sallah sai a Banu Quraiza. To irin wannan nassin shine ake samun saɓani akai, har ka ji wani ya ce abu kaza za a yi, wani ya ce abu kaza za a yi. Kaga matsala ce wannan ta zancen sallah, matsala ce ta far'i. In an ce far'i ana nufin abubuwan fiqihu, ba abubuwan aqida ba. Abubuwan aqida ba a ijtihadi a ciki. Mun gane abun? Yawwa, sai wasu sahabban suka ce gaskiya Allah maɗaukaki abin da ya faɗi shine inna salata kanan alal mu'minina kitabun mawquta. Dan haka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, in har lokacin sallah bai ba akan hanya, to sai mun je can sai mu sallah. Wasu suka ce a'a, ya san lokacin zai yi kafin mu je, tun da ya ba da umarnin kada mu yi sai mun je can, to kada mu yi sai mun je can din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su daga baya, sai suka gaya masa ai gashi a hanya ga abin da ya faru.
Waɗannan sun fahimci kaza, waɗannan sun fahimci kaza. Sai ce duk zai shiru ya ƙyale su dukansu, bai ce wane ya kuskure, wane ya kuskure ba. Sai malamai suka ce wannan ya nuna mana ashe ana iya samun fahimta ta bambanta wajen kallon nassi guda ɗaya. Kun fahimci abin? To wannan shi ake ce ma ijtihadi. Ijtihadi shine kai ƙoƙarin gano gaskiya daga nassi. To wannan ana yin sa a mas'alar da ba ta aƙida ba, ko kuma mas'alar da babu nassi ƙuruƙuru a kanta. Allah Maɗaukaki ya gaya mana babu wanda za a yi masa wahayi illa sai idan ya zama annabi ne, ko? In aka ce annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallam, to bayansa babu wani annabi kuma da zai zo za a yi masa wahayin addini, ya zo ya gaya wa mutane ga wani saƙo daga Allah. Zai iya fahimtar wani abu shi shi kaɗai, ya yi aiki da shi shi kaɗai, amma ba sabuwar ibada ba ko da wannan ɗin. Mun gane abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo da shi ba a matsayin addini, ba a zuwa da shi wani, duk yadda yake da alaka da Allah da yawan bauta, salihi ne, waliyi ne, to ba zai buɗe baki ya ce to ga wani sako manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa bai zo muku da shi ba, ni ne na zo muku da shi. A nan wurin sai a ce a'a, wannan abun ba haka yake ba. Ina fata mun gane abun. Yawwa. To shine nan malami yake so a gyara abun, a kalli abun, kada ka zo ka fahimci cewa a kowace matsala ana samun ijtihadi. To sai yake cewa la yasugu fiha al-ijtihad wa man khalafa wajtahada, duk wanda ya saba kuma yi ijtihadi fi ma laysa majalan lil ijtihadi fa huwa mu'athamun. Duk mutumin da ya saba wa shari'a kuma yayi ijtihadi cikin mas'alar da ba a ijtihadi a cikinta, to wannan mai abin zargi ne, abin wato mai laifi ne, shine mu'atham, za a laifintar da shi, a dangana masa laifi. Amma al-masailu allati yaqbalu fiha al-ijtihad ko yuqbalu fiha al-ijtihad, amma matsalolin da ake karɓar ijtihadi a cikin su, la yulamu sahibuha bal yushkaru. To ba a zargin wanda ya ijtihadi a ciki, kai ana ma gode masa ne saboda ya yi ƙoƙari ya gano gaskiyar da za a yi amfani da ita. Wala yu'athamu, ba a ɗaukar sa mai laifi idza akhta'a, in ya kuskure, bal yuqalu, sai dai a ce akhta'a wa arada alkhaira, yayi kuskure amma alheri yake nufi. Kun fahimci abin? Yawwa. Don haka in ka samu mutum a irin wannan matsaloli da za a iya ijtihadi a ciki, yayi ijtihadi sai ya kuskure, to kar a kafirta shi, kar a ce masa fasiki, sai a ce ijtihadi yayi, alheri yake so amma ya kuskure, amma ba za a bi shi akan wannan kuskuren nasa ba. Ai kun ga wannan adalci ne ko? Ba a kafirta shi ba kuma ba a bi kuskuren nasa ba. Yawwa. Haka nan kuma kar a ɗauki cewa duk abin da ya zo da shi kawai a rufe ido a ce a ai waliyin Allah ne shikenan sai a aiki da shi. A'a, sai an auna abin da ya zo da shi ɗin nan ya dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ko ya saba masa. In ya saba masa sai a aje masa kayansa a ce a'a, wannan kuskure yayi. In a matsala irin wannan ce mai sauƙi da za a ijtihadi, sai a ce a'a, ijtihadi yayi tsammanin abu haka yake alhali ba haka yake ba. In ko matsala ce da ba ijtihadi, to sam sam sai ya gaya masa wannan kuskure ne a aqida kuma ba za a karɓa ba. Ina fata mun gane abu. Yawwa. To shi mu koma sama. Mun gama can ko? Yawwa, haythu ijtahada fima yasugu fihi al-ijtihad. Tayyib, mu je sama. Sai wal wajibu ala nasi. Dan haka abin da yake wajibi akan mutane, ittiba'u ma ba'atha Allahu bihi rasulahu, su bi abin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Saƙon da Allah ya biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙuru-ƙuru yake ko a ɓoye yake? A bayyane yake, yana nan, shine Qur'ani kacokan, daga bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, a gama wala dallin, a taho a gama Baqara, Ali Imran, An-Nisa'i, a tafi har a zo min aljinnati wan nas, ita ce ƙarshe ko? Yawwa. To wannan ita ce shari'ar Allah daga farkon Qur'ani har ƙarshe. Haka nan kuma duk abin da ya inganta malaman hadisi suka tabbatar an naƙalto ta hanya mai kyau, an ciro an ruwaito ta hanya mai kyau daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, to wajibi ai aiki da shi. Mun gane wannan? Wa amma idza khalafa qawla ba'd al-fuqaha'i, amma in aka samu wani mutum ya saba wa maganar wani daga cikin fuqaha'u, malaman fiqihu, wa wafaqa qawla akharina, amma ya dace da maganar wasu daga cikin malaman fiqihu, lam yakul li ahadin, to babu wani wanda yake da ikon An yulzimahu bi qawli mukhalifi, ya lazimta masa, ya tilasta masa bin ra'ayin wanda ya saba masa din. Kun gane me yake nufi a nan? A'a. Ko eh ne? Yawwa, ana samun a matsaloli malamai suna sabawa ai ko? Wannan ya ce abu kaza haka za a yi, wannan malamin kuma ya ce abu kaza haka za a yi. To in ka samu wani mutum da ma ake tsammanin waliyi ne, sai ya saba wa ra'ayin wasu malaman, ya kuma yi daidai da ra'ayin wasu malaman, ya yi mai kenan? Shin za a tilasta masa dole sai ya bi ra'ayin waɗancan da ya sabawa? In dai matsala ce da ya halatta a iya saɓanin a kanta, matsala ta ijtihadi. Yanzu misali, wannan misalin da na ba mu na sahabbai dangane da zuwa Banu Quraiza a sallar la'asar, ya halatta a saba a wannan abun ko bai halatta ba? Ya halatta a saba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana su sabanin ba, ko? Yau bai ce me yasa kuka yi kaza ba, ni kaza nace, waɗannan su ne masu gaskiya. Ba a zaɓi wasu an ce su suka yi daidai ba, duk sun yi daidai. Ashe kenan idan misali mutum yanzu ya tashi ya ce shi ya zaɓi ra'ayin gefen kaza, to kai baka da ikon ka tilasta masa ka ce dole sai ya zaɓi ɗaya ɓangaren, tunda ya halatta duk a saɓa. Mun kun fahimci wannan? To shine abin da ke faɗa a nan. In wani mutumi ya saɓa wa wasu malaman fiƙihu ya kuma dace da wasu malaman fiƙihu, to kai baka da ikon ka tilasta masa ka ce sai ya dawo daga ra'ayin wanda ya yarda da shi ya dawo wani ra'ayin daban wanda kila kai shi ka zaɓa. Mun gane abin yanzu insha Allah. Yawwa, domin mas'ala ce da ta halatta ko ya halatta ai saɓani a ciki. Yace wa hadha, ay ya ce wa yaqulu hadha khalafa shar, ka zo ka ce a wannan ya saba wa shari'a. A shari'ar tana nan a cikin harkar ijtihadin, wannan ya bi shari'a, wannan ma ya bi shari'a. Kuma kar ka tilasta ma wani ka ce dole sai ya bi abin da ka fahimta. Wannan shi ma yana koya mana adalci. Yanzu aka samu matsalar da aka saba a cikinta, ya muna ba da misali da matsalar jalsatul istiraha misali ko? Akwai hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na tabbatar da sunnantuwar jalsatul istiraha. A ijtihadin malamai, wani ya ce wajibi ne a koyaushe za ka ɗago daga raka'a ta ɗaya za ka ta biyu, ko daga ta uku za ka ta huɗu. Wani ya ce ba wajibi ba ne. Idan nassin bai nuna wajibci ba, aiko ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. To kada mutum ya lazimta ma wani in ya zaɓi cewa shi zai yi a koyaushe, in kaga wani yana yi wani lokacin yana bari wani lokacin, ka tilasta masa sai ya bi ra'ayi guda ɗaya. Shi ne ake nufi. Mutum ba shi da ikon yi wannan, tunda matsalar ya halatta a iya saɓani a cikinta. Yawwa, da matsala ce ta aƙida babba, magana akan la ilaha illallah, magana akan tauhidi, magana akan aƙida dai wadda nassi ne kawai yake aiki a cikinta, ba ijtihadin malamai. Don aƙida ba zancen ijtihadin wani malami ya ce a aiko ya kamata Allah a ce masa a sa masa sifa kaza, babu ijtihadi a nan. In Allah bai sa ma kansa wata sifa ba ko ya ambata ma kansa wani suna, ba a faɗi. Wani abu da zai faru ranar tashin alkiyama nan gaba ko kafin tashin alkiyama, cikin alamun tashin alkiyama, ba wani ikon faɗarsa sai wa? Sai Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada mutum ya ijtihadi ya ce aiko akwai wasu halittu ba aljanu ba ne ba mala'iku ba, ni na gano za a same su kawai haka kawai sai ga mutane za a yarda da wannan, ba ijtihadi. Yawwa, shi abin da yake na aƙida ne kawai bin nassi ake yi. Mun gane abin? To a matsalar da take ta ijtihadi ce, za a iya ijtihadi in wani ya zaɓi wannan gefen, wani ya zaɓi wannan, kuma ya halatta a iya bin wannan ɗin da wannan saboda akwai dalilin da ya nuna wannan ya nuna wannan. To ba wani mai ikon ya tilasta ma wani ya ce dole sai ya bi shi inda ya zaɓa. A shar'ance wannan ba daidai ba ne. Yanzu mun gane insha Allah. Yawwa, to shine sai mu ci gaba, sai ke cewa wa qad thabata fi sahihaini anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, ya ce qad kana fil umami qablakum muhaddathuna fa in yakun fi ummati ahadun fa Umaru minhum. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa a cikin al'ummomin da suka zo gabaninku Akwai muhaddathuna, waɗanda ake baiwa labari, shine muhaddathuna, ba muhaddithuna ba. In an ce muhaddithuna, ismu fa'il ne, mai masu ba da labari, wanda suke faɗi su su bai wasu labari, muhaddithuna da kasara. Amma aka ce muhaddathuna, wannan ismu maf'ul ne. Mun gane? Wanda ake ba su labari. Wanda suke karanta nahawu sun fahimci wannan ko? To wannan yake nuna mana dole mutum ya san larabci. Kar ka karanta, in ka karanta nan muhaddithuna, to duka bata zancen gaba ɗaya. Kawai kasara ne bambancin, yawwa. Amma ka bata labari, ka faɗi abin da ba shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ba, kuma ba shi yake nufi ba. A cikin al'ummomin da suka zo gabanin ku, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce akwai muhaddathuna, mutanen da akan ba su labari, zance ya zo musu ta zuciyarsu. Fa iyyakum fi ummati ahadun, in a al'ummata akwai wani, fa Umaru minhum, to Umar na cikin su, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya tabbata a Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Malamin mana ta'liqi yake cewa muhaddath, ya'ani abinda ake nufi da muhaddath shine mulham, wanda ake wa ilhama, a jefa masa fahimta, a kimsa masa wani ilimi da wani bai sani ba, Allah ya sa masa ya sani, ya fahimce shi. Mun gane wannan? Ga misali za mu ji. Yace fayulqa sawabi fi ru'ihi, sai a jefa masa abin da yake daidai a cikin zuciyarsa. Ru' da dhammar ra'u, kusa alama, kusa dabti dhammar ra'u, haka za ka karanta shi, ka sa dhamma akan ina? Arra. Ru' ake karantawa, shine zuciya, yawwa. In ko ka sa fataha sai zama rau. Rau shine tsoro. Mun gane? Yawwa, ru' shine zuciya. Ma'ana fayulqa as-sawabu fi ru'ihi, sai a jefa gaskiya a cikin zuciyarsa. Mun gane? Fayudrikuhu, sai ya riski gaskiyan nan. Ya atihi, haka ne ko? Sai wannan gaskiya sai ta zo masa. Wa ubbira anhu bi lafzil muhaddathi, ana ba da labari a kansa, ana amfani da lafazin muhaddath don me? Li'anna sahibahu, domin shi mai jin wannan abu, yash'uru annahu yuhaddathu bi hadha sawab, yana ji a jikinsa cewa labarin wannan abun aka gaya masa, ba shi labari aka yi, ya ji a zuciyarsa cewa abun ya shigo masa, Allah ya ilmantar da shi abu. Wannan shi ake ce mai ilhama. Wannan kuma gaskiya ne, kuma akwai shi. Zaka ji wasu, musamman masu bin hanyoyin sufaye, saboda ba su san hanyar ahalus sunna ba, suna cewa ai ahalus sunna sun yi inkarin ilimin ilhama. A'a, ai ko wahayin ilhama, wahayin ilhama daidai ne, gaskiya ne. Amma abinda ake tahziri akai shine ake tsoratar da mutane, ba kowa ne zai zo ya ce maka an min ilhamar kaza a ɗauka ba. In ya faɗi wani abu sai a duba ya dace da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a karɓa, ya saba masa sai a bar masa kayansa, wannan ƙarya yi. Mun gane abin? Yawwa. To shine sai yake cewa fa yuhaddathu ka anna ahadan yukallimuhu, ko fa yuhaddithu, sai ya bada labarin ya gaya wa mutane, ka anna ahadan yukallimuhu, sai ji kamar wani ne ke bashi labari, ke masa zance, fi dakhilihi, a cikin zuciyarsa. Wa yaqulu kaza wa kaza, ana ce masa kaza da kaza. Ga misali nan duk zai gaya mana. Min al-kalami fil mas'ala, wani magana a wata mas'ala. Mithlu ma hasala li Umar, kamar yadda ya faru ga Umar radiyallahu ta'ala anhu. Fa innahu thabata alaihi salatu wassalam, ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annahu qala, ya ce, inna Allah alqa al-haqqa ala lisani Umar wa qalbihi. Allah Maɗaukaki ya jefa gaskiya a zuciyar Umar, wato a harshen Umar da zuciyarsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi sahihi ne, a Sheikh Al-Albani ya inganta shi a Sahihul Jami' as-Saghir, hadisi na 1736, 1736. In ka duba Sahihul Jami' as-Saghir zaka same shi. Al-Imam Ahmad ya ruwaito shi da Tirmidhi daga hadisin Abdullahi dan Umar. Haka nan Imam Ahmad din da Abu Dawud da Al-Hakim An-Naisaburi a cikin Al-Mustadrak, Sun ruwaito amma daga hadithin Abu Dharr al-Ghifari. Hakanan Ibn Abi Asim da kuma dai Al-Hakim al-Mustadrak sun ruwaito daga hadithin Abu Huraira. Hakanan At-Tabarani shi kuma ya ruwaito shi daga hadithin Bilal da Muawiya, duk akan wannan magana cewa Umar radiyallahu ta'ala anhu Allah ya jefa gaskiya akan harshensa da kuma zuciyarsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan babbar falala ce ga Umar. Shi yasa Umar yake faɗin cewa akwai abubuwa da yawa da ya tabbata kuma a hadisi wannan ingantacce, zai faɗe shi a zuciya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me zai hana ai kaza? Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya bashi amsa sai Allah ya saukar da aya a tabbatar da magana Umar nan aje ai. Hijabi, sa hijabi, mata su riƙa sa hijabi ɗin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa zai iya shiga gidan yayi magana da su. Sai Umar ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me zai hana kuwa matanka a kare su, ba kowa zai zo yi musu magana da su ba? Kawai sai aya ta sauka cewa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su riƙa magana min wara'i hijab. Asalin ra'ayin daga Umar yake. Mun fahimci abin? Yawwa. To irin wannan an same su da yawa. Don haka kun ga wannan babu me yake a babun karamar waliyai take. Yawwa, domin in muna zancen waliyai dama ai can muke fara ɗaukowa manya-manyan na asalin ko na gaske, waɗannan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai ilimin, akwai wahayin ilhama da gaske ne, kuma a gashi misalinsa daga Umar radiyallahu ta'ala anhu. Yace hudditha wa Umar radiyallahu ta'ala anhu, har yanzu Umar radiyallahu ta'ala anhu hudditha bi hali Sariya, an ba shi labarin halin da Sariya yake ciki. Wata rana a yaƙin Nahawand, sunan yaƙin kenan, an tafi yaƙin Nahawand. Nahawand a Farisa ne wajen Iran, lokacin da ake yaƙi a aka dawo da Farisa ƙarƙashin musulunci. Ai mun san wannan ko? A wani zamani ne? Zamanin Umar radiyallahu ta'ala anhu. To a wannan yaƙi ya tura wata sariya. In an ce sariya ana nufin me? Tawaga ta yaƙi, su je su kai hari a wani wuri. Umar ya tura su. To shugabansu sunansa Sariya ibn Hisn. Umar ya tura shi, shine shugaba, aka tafi. To ana wata rana Umar yana huɗuba akan mumbari ta Juma'a, kawai sai jama'a suka ji yana cewa, gashi nan yana cewa Sariya, fatakallama bihi. Sai Umar ya yi magana yana cewa ya Sariyatu aljabal aljabal, ya kai Sariya, ku yi gefen dutsen nan, ku yi gefen dutsen nan. Umar yana huɗuba, amma sai mutane suka ji yana faɗin wannan kalma, ya Sariya, ku matsa gun dutsen nan, ku matsa dutsen nan. Sai da aka fito, a wasu daga cikin riwayoyin Aliyu ke tambayarsa, me ya faru ne, mun ji kana cewa kaza, kana cewa kaza. Har yake cewa ni yanzu na faɗi wani abu? Shi bai san ma ya faɗi wani abu ba, bai san ya faɗi wani. Sai suka ce ai ka ce kaza, ka ce kaza kuma a cikin huɗu ba, kuma mutane duk sun ji ka. To shine sai yake faɗin cewa eh, ya Sariya an nuna masa wannan tawaga ta yaƙi ta musulmi suna dab da za su fito wani wuri, da in sun fito akwai mushrikai a wurin, da sun haura musu nan da nan sun kashe su. Sai ya ga su dab da wani dutse, shine sai ya ce su yi gefen wannan dutsen su saurara su ɓuya a nan, kada a zo a cin musu. To shine kawai Allah Maɗaukaki ya kimsa masa wannan ya faɗa. To lokacin da an gama sallar Juma'an nan washe gari, sai ga wani mai bushara ya zo ya ba da busharar an ci nasara daga wannan yaƙi. Sai yake ba da labari cewa ai muna tare da shugaban Musariya, sai muka ji murya ta Umar yana cewa ya Sariya aljabala aljabal aljabal, ma'ana ya kai Sariya, ku koma gun gefen dutsen nan, ku koma gefen dutsen nan. Kaga sun ji murya, kuma muryan nan irin ta Umar ce. Allah Maɗaukaki ya kimsa masa maganar ya faɗa, shi yana huɗu ba a Madina, maganar aka ɗauke ta aka sa a kunnensu kuma suka yi aiki da ita. Mun fahimci wannan? Duk yawwa, duk wannan ba ƙarya ba ce, ya tabbata a hadisi ingantacce. Duk da kamar da Malam Albani yake cewa wannan kissa ta inganta ne ta hanyar Muhammad bin Ajlan kawai. Akwai hanyoyi da yawa da suka zo ta hanyar su Saif Ibn Umar, akwai kuma Muhammad bin Umar al-Waqidi, waɗannan kuma kazzabuna ne a gun malaman hadisi. Da haka kissar ta hanyar su bata inganta.
Bin Ajlan a ta har zuwa Abdullahi bin Umar yake ba da labari cewa ga abin da ya faru a lokaci kaza, lokaci kaza. Mun fahimci kisar? Yawwa. To shine sai yake, kun ga wannan misali ne na karamar waliyai. Shine sai yake cewa ma'ana ya'ani yana ce masa ilzamil jabala, ku lazimci dutsen nan, ku koma dutsen, kar ku fito. Yace hudditha bi halihi, an ba shi labarin halin da shi shugaban wannan yaƙi yake ciki, wato Sariya. Fa'ausa, sai yayi wasiya. Mun gane? Hudditha ai Umar, an baiwa Umar labarin halin da waɗancan mayaƙa suke ciki, fa'ausa, sai yayi wasiya. Wa kushifa lahu hijabul basar, aka buɗe masa wato makarin da yake tsakaninsa da ganin wannan abu, aka yaye shi, sai ya ga abun. Mun gane? Fara'a ma yaf'alu Sariyatu fa'ausa, ya ga abin da Sariya yake aikatawa, sai ya masa wasiya, ya ce kaza za ku yi, kaza za ku yi. To a nan malamai sun samu tattaunawa. Wasu suna cewa, kamar yadda Malam Sheikh Salih Ali Sheikh a wannan wurin yake faɗi, cewa an yaye wa Umar ne ya ga wannan abu da idansa har ya faɗa, ya ba da umarni ga yadda za a yi. A Shekul Albani da ya magana a wannan wuri da ya inganta kissar, shi ya ce wannan ba da labari ne kawai, iyanan ya tsaya, bai ga abin da idansa ba, ba a nuna masa da ido ba. Yana nan aka ba shi labari, aka kimsa masa ga abin da ke faruwa, kuma ya yi wasiya, kuma Allah ya ɗau maganar ya kai kunnen waɗancan bayan Allah. Akwai wata riwaya da ta nuna akwai aljanu daga cikin musulmi, daga cikin wasu aljanu su suka ɗauki maganar suka kai wa su Sariya suka ji. Yawwa, waɗannan riwayoyi duk akwai tattaunawa a kansu, amma abin da ya tabbata dai abin ya faru. Ijtihadi ne malamai kuma suka yi a nan, shin buɗe masa aka ya gani ko iya labarin ne kawai? Ibn Taymiyya yana faɗin a ra'ayinsa, kamar yadda ya faɗi a cikin fatawa, cewa buɗewa ne aka yi ya ga abin. Mun gane? Shi yasa Malam Salih Ali Sheikh shi ma ya faɗa. Malam Albani ne yake cewa babu, ba buɗewa ba ne, don buɗewa gefen gaibi ne, ba dalilin da zai nuna kuma wato an buɗe wani gaibi. Su kuma malaman kamar Ibn Taymiyya da shi Malam Salih Ali Sheikh, abin da suke dogara a kansa kuma daidai ne, shine waɗannan irin al'amuran sukan faru a buɗe wa mutum ya ga wani abin da yake nesa, hatta ga kafirai ma da matsafa, ko ba haka ba ne? In abin da zai auku na saɓanin al'ada zai iya samuwa ga matsafi, to samuwarsa ga waliyin Allah ba abin mamaki ba ne. Kun fahimci abin? Musamman dangane da Umar radiyallahu ta'ala anhu, ba abin mamaki ba ne dan an sa ya ga mutanen yadda suke, sannan kuma yi magana. Mun fahimci abin? Yawwa, illa barinsa cewa an yi ko ba a yi ba, ba sai ka shiga ba, tun da hadisin bai faɗi wannan ɗin ba. Mun gane wannan abu? Yawwa. To shine sai ke cewa wa kushifa lahu hijabul basar, an yaye masa hijabin ido, fara'a ma yaf'alu Sariya fa ausa. Fa idan at-tahdithu raji'un ila ilmin sam'i. Don haka wannan tahdithin, labari da za a baiwa mutum, yana komawa ne zuwa ga ilimi na naƙali da aka naƙalto daga Ƙur'ani ko sunna. Allah Maɗaukaki ya gaya wa mutum abu, ya ilmantar da shi, ya jefa masa wani abu. Qad zakarna lakum, mana ya ce mun gaya muku, annal karamat, cewa karamomin waliyai, min hama yahsulu min jihati ilm, akwai abin da ke faruwa ta ɓangaren ilimi, wa min hama yahsulu min jihati sam'i, akwai abin da kan faru kuma ta ɓangaren ji. Mutum ya san abin da wani bai sani ba, mutum ya ji abin da wani bai ji ba. Mun gane wannan? Wa min hama yahsulu min jihati basar, akwai kuma abin da ke faruwa ta ɓangaren gani. Ana tare da mutane, sai wani ya ga wani abu, sauran kuma suna zaune tare da shi duk ba su gani ba. Mun gane wannan? Wannan shi ake nufi da kashafi. In ka ji ana cewa kashafi, to abin da suke nufi kenan. Mun gane wannan? Don haka ashe akwai shi a karamar waliyai. Kawai da'awar mutum kowa ya ce an masa wannan shine abin yake buƙatar dalili. In ba dalili, mutum zai iya share ƙaryarsa. In ko da dalili, an auna da Ƙur'ani da sunna, bai saba ba, ba matsala ba ne. Mun gane abin? Sai ce wa minha ma yahsulu min jihati al-qudra, akwai kuma abin da zai auku ta ɓangaren ƙudura, ma'ana ya samu ikon yin wani abu da wani ba shi da ikon yi. Yace fahiya arba'atu aqsamin, Daka lamuran wato ɓangarori ko kashi-kashi guda huɗu ne. Mun gane? Ilmiya, a ya ce karamat ilmiya ko? Akwai karamomi na ilimi. Karamat sam'iyya, karama ta ji, wa karamat basariya, akwai kuma karama ta gani, akwai kuma ya ce wa karamat ƙudariya, akwai kuma karama ta ɓangaren ƙudura. Haka za karanta ƙudariya, yawa, ba ƙadariya ba. Ina gaya mana wannan, in baka rubuta sa wasalin daidai ba za ka iya kuskure wajen karanta kuma ka bashi fassara da ba ita ba. Ba muna zancen ƙadariya ba ne, babin ƙaddara ko ƙudariya, nisba zuwa ga ƙudura. Yawwa, sai ce fal ilmiyatu mathalan, a misl ma hasala li Abi Bakr as-Siddiq. Ga misali, zai bayar misali a kowanne. Ina so in gamsar da kaina cewa kuna fahimtar abzancen da nake. Yawwa, karama ta waliyai ta kasu kashi nawa a nan? Abin da ke faɗi kashi huɗu ce. Akwai ta ɓangaren ilimi, akwai ta ɓangaren ji. Ma'anan ilimi shine mutum ya san abin da sauran mutane ba sani ba, ko da suna tare da shi. Akwai ta ɓangaren ji, Allah ya sa ya ji wani abin da mutane suna zaune tare da shi ba su ji ba, shi ya ji. Akwai ta ɓangaren gani, Allah ya sa mutum ya ga wani abu mutane ba su gani ba, shi ya gani. Akwai kuma ta ɓangaren iko akan yin wani abu, Allah ya ba shi damar ya yi wani abin da mutane da yawa ba za su iya ba. Mun gane wannan? To ga misalai. Sai ce fal ilmiyatu, karama ta ɓangaren ilimi, mithlu ma hasala li Abi Bakar, kwatankwacin sa ne abin da ya faru ga Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, annahu qala limra'atihi, wata rana ya dubi matarsa ya ce anna fi batniha untha, cewa ɗan da ke cikinta mace ce. Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, hadha min jihati ilmi, ce wannan ta ɓangaren ilimi ne. Yawwa, Allah ne, in ba Allah ne ya kimsa masa wannan ilimin ba, ba zai faɗa ba. Abubakar ba mai ƙarya ba ne. Mun fahimci wannan? Yawwa, nesa yake da ya ƙarya. Yawwa, don haka karama ce ta waliyai, Allah ya ilmantar da shi. Domin me? Dama waɗannan abubuwan Allah maɗauki ya sanya su su ne me? Mafatihul ghaibi. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Daga cikin mafatihul ghaibin nan akwai wannan. Wa ya'lamu ma fil arham, ko ya'lamu ma fil, Allah shi kadai ya san abin da ke ciki, ba mai cewa namiji ne ko mace in ba Allah ba. In ba bincikawa mutum zai yi ba. Yanzu a zamanin yanzu ilimin zamani ya zo da za a iya bincikawa, ko za a iya scanning, za a iya leƙawa ta wani abu. Wannan ba gaibi ba ne, domin abin da kai dabara ka leƙo ka hango, ai ba gaibi ka gani ba, ganinsa kai hakikatan. Da haka wasu mutane sukan kasa fahimtar wannan, sai za a yi yanzu likitoci su zo suna da'awar gaibi, ai sun karyata Qur'ani kenan, ko sun karyata manzo Allah suna da yake cewa ai babu wanda ya karyata annabi. Mutum ya zauna a gida misali, shi bai amfani da wannan kayan da likitocin suke amfani da shi ba, kawai ya dubi mace ce namiji ne a cikin ki ko mace, wannan shine sai a ce yayi da'awar mai sanin gaibi. Amma irin inda in Allah na maɗaukaki ya kimsa wa mutum ya ilmantar da shi kamar yadda yawa Abubakar, to sai a sashi a babin mai karamar waliyai. To karamar waliyai tana kasancewa ta ɓangaren ilimi, ita ce misalin ta wannan. Mun fahimci abin insha Allah. Yawwa. To kuma sai ke cewa ina ne? Wa yadkhulu fihi qawlu Umar, haka nan zai shiga cikin wannan faɗin Umar radiyallahu ta'ala an, ya sariyatul jabal al jabal, ya sariya al jabal al jabal. Yawwa, kaga su ma wannan a Umar Allah Maɗaukaki ya ilman jin da shi Sariya, shi wannan shugaban tawagar, shi ba ya ji maganar Umar ba, shi ma wannan karama ce ta waliyai, Allah ya karrama shi ya ji wannan ilimi. Yawwa, fa sami'a kalama Umar, sai ya ji maganar Umar. Fa hadha karamatun min jihati sam'i, wannan ita ma karama ce ta ɓangaren ji. Yace min jihati basar, ta ɓangaren gani kuwa, yara ma la yara ghairuhu, shine mutum ya ga abin da wani baya gani wanda ba shi ba. Au yuhjabu anhu ma yura bil basar, ko kuma a kare masa abin da ake gani, kowa na gani shi sai bai gani ba. Idan ganin, idan rashin ganin misali wani sharri ne za a gani, duk mutane suna gani, sai Allah maɗauki shi ya hana shi, ya ce wala shi bai gani ba. Yanzu wani ya wuce kaza ko wata ta wuce tsirara, duk jama'a su gani, shi yana zaune bai gani ba. Allah maɗauki ya sa masa hijabi ya kare shi, bai ga wannan abun ba. Duk wannan ba abun mamaki ba ne na faruwa. Mun fahimci abun? Yace misl, ya ga misali shi ma, fa bahathu fil baiti, suka bincika gidan nan kakaf, Bahathu, suka bincika, walam yajidu ahadan, ba su samu kowa ba. Wa kharaju, suka kuma fita, wa huwa bi fina'id dari, shi kuma yana tsakar gidan, yana farfajiyar gidan, yana zaune. Suka zo suka yi bincikensu, suka bincika ko ina, suka tutture komai, amma ba su gan shi ba, kuma yana zaune a wuri. Al-Hasan al-Basri jalisun yusabbihu amamahum, yana zaune yana tasbihi a gabansu, suka wuce shi ba su gan shi ba. Allah kenan. Fa hujiba anhu, sai aka kange su ko aka kange shi daga gare su, ba su gan shi ba, an yubsiruhu, ba su gan shi ba. Yace hadha min jihatil karamatil basariyya, wannan ɓangare ne na karamomi na wato ido. Wal karamatul qudariyya, akwai kuma ɓangaren abin karama ta ɓangaren kudura da ikon yin wani abu. Min jihatil qudra an yaqdira ala ma la yaqdira ghayruhu, shine ya mutum a ce ya iya abin da wasu ko wani wanda ba shi ba bai iya yi ba. Yaqdiru ala an yamshi ala al-ma'i, kamar misali yayi tafiya akan ruwa, an zo bakin teku za a tsallake, ba jirgin ruwa, ba komi, ba komai da za a iya amfani da shi a tsallaka, ya taka kafarsa kawai sai Allah maɗauki ya sa ya wuce, ya riƙa takawa kamar yadda zai taka ƙasa. Duk an yi wannan a tarihi daga cikin salihan bayi, waliyai na haƙiƙa. Mun fahimci abin? Bi iqdarillahi jalla wa ala alaihi, ta hanyar Allah Maɗaukaki ne zai ba shi damar yin haka ɗin, wa ikramihi kuma dan a mun tsallake ko haka ne? Yawwa, wa ikramihi lahu, Allah ya karrama shi, bi qad yaqdiru ala an yuhyiya lahu al-mauta, har ma a bashi damar wani abu nasa da ya mutu ya tashi da rai. Misal ma hasala lis-sahabi ma farasihi, wata rana wanda daga cikin sahabbai ana tafiya yaƙi, dokinsa ya faɗi ya mutu, ya rasa yadda zai yi. Allah Maɗaukaki ya karrama shi, kawai ya taɓa dokin nan, dokin ya tashi kuma suka ci gaba da tafiya. Duk wannan ba tatsuniya ba ce. Allah fa ba abin da ba zai yi ba. Ya yi wannan ga annabawa, ko ba haka ba ne? Karrama wasu bayinsa. Za mu ji wannan abubuwan ana faɗinsa lokutan da ake yaƙi tsakanin musulmi da kafirai. Za ka ji ana ba da labarai, an ga kaza, an ga kaza. Yanzu misali yaƙin Badar, me aka yi? Ba mala'iku sun zo sun taya sahabbai ba yaƙin nan, sun taya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaƙi? Wannan me ai ba abun mamaki ba ne. Kaga ai ba za ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kawai aka yi wannan abun ba, mu'ujiza ce gare shi, amma kuma sahabbai su ma sun ga waɗannan abubuwa ɗin na mamaki. Mutum zai taho zai sari kan kafiri, kawai sai ga kafin takobinsa ya kai kansa sai ga kan mutumin a ƙasa. Suka ce su sun ga wannan, kuma sun ga mutane masu har kafiran sun ga mutane, sun ga wasu abubuwa da farin kaya suna yawo a sama, sun ba da labarai. Don haka ba da waɗannan irin abubuwa ba abun mamaki ba ne. Kawai dama abin da ake faɗa wa mutane shine kada wani ya amfani da waɗannan ya yi ƙaryar shi ma an masa. Kai dan ƙoƙarin ka tsarkake shari'a kar a shigar mata da sabon abu, kar ka ƙaryata irin waɗannan abubuwa. Mun gane wannan? Yawwa, domin sun tabbata akwai su. Illa dai wanda zai zo ya da'awarsu yanzu sai an tabbatar da yana da istiƙama irin tasu, yana tsayuwa kan addini daidai, bawan Allah ne na gaske, mai yawan ibada, ibadar kuma ta sunna ba ta bid'a ba. Mun fahimci abin? Yawwa, in ba haka ba sai ya zama ta ɓangaren istidraji ne da Allah ke masa kamar da yake wa kafirai. Ana samun abun mamaki na faruwa ga kafirai, ko ta ɓangaren tsafi, hulɗa da aljanu. Kun ga wannan abu na faruwa, don haka ashe kenan ba abun mamaki ba ne dan ya faru ta ɓangaren muminai, kuma ta ɓangaren karamar da Allah maɗauki yake amfani da abin ya karrama su. Aw hasalat lahu min jihati al-qudra, ko kuma abu ya faru ga mutum ta ɓangaren iko akan wani abu, annahu yurfa'u ko fala yu'rafu lahu makan, sai a ɗauke mutum a ga duba ba a gan shi ba. Duk wannan yana faruwa. Au dakhala nar, ko kuma ya shiga, ko abin nan a shigar da shi wuta, fala yadurruhu zalika, ya zama cewa wannan abun bai cutar da shi komai ba. Wannan ya faru ga abin nan Abu Muslim al-Khurasani, ko yau wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Haka Uwais al-Qarni, cewa wata rana lokacin da kafirai suka kama shi, suka tambaye shi, kayi imani da Allah? Ya ce i. Kayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce i. Aka rura wuta aka jefa shi ciki. Tabi'i ne. Yadda ya shiga haka sai aga kawai yana takawa da kafa sai fito daga cikin wutan nan kalau, ko kayansa bai ƙone ba, kuma ba abin da ya taba shi. Shine har Sayyidina Umar da ya gan shi yake ya zo ya kira shi lokacin nan da ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su labarin dama zai zo, har yake cewa in kun gan shi ku nemi ya muku addu'a. Shine Umar ya gan shi ya nemi ya masa addu'a, ya zaunar da shi tsakaninsa da Abubakar.
Yace alhamdulillahi alladhi arani fi ummati Muhammadin man fu'ila bihi mithlu ma fu'ila li Ibrahim. Yace na gode ma Allah da ya sa a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ga da ido na wanda aka yi abin da aka yi da shi, ai abin da aka yi masa irin yadda aka yi wa Annabi Ibrahim. Kun ga Annabi Ibrahim me aka yi masa? An jefa shi wuta ko? Amma me Allah madauki ce? Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To haka ta kasance akan wannan shi ma bawan Allah. Yawwa, to duk waɗannan abubuwa kar mutum ya ƙaryata su, kada kuma ya ji wani abu ne da wai hankalinsa ba zai ɗauka ba. In dai ka yadda da na annabawa, to ka yadda akwai karamar waliyai. Yawwa, na sha gaya mana wannan daga cikin aƙidar Ahlus sunna, mutum ba zai ba zama Ahlus sunna ba sai ya yadda da karamar waliyai. Mun fahimci wannan? Yau shi yasa Malam Abul Qasim Hibatullahi Lalaka'i mai sharhu usul i'tiqadi Ahlus sunna wal jama'a, wanda ya rasu shekara 418 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun san wannan littafin nasa da na sha gaya mana sunansa, sharhu usul i'tiqadi me ahli sunnati wal jama'a, mujalladi 5 ne haka. Malam Ahmad Sa'ad Al-Ghamidi shi ya ta hakikin sa ya fito da shi a Jami'atu Ummul Qura. Allah gafarta masa, yau sati 4 da rasuwarsa, shi wanda ya fito da littafin. A wannan littafin juz'insa na 5 shi nake so in magana. Juz'i na 5 din sunansa dama Karamatul Auliya'i. Gaba ɗaya duk sauran akan sauran abubuwan aƙida, shi kuma ya ware wannan don ya hakaito ya ruwaito riwayoyi daga sahabbai da tabi'ai akan karamar waliyai. Don haka aƙida ce ta Ahlus sunna, ba aƙida ce ta bid'a ba. Illa waɗanda ba Ahlus sunna ba sai suka shiga rigar wannan suka sa nasu ƙarerayin suna amfani da abubuwa su yaudari mutane. Idan sai ke cewa to don haka dai hiya aqsamun, kashe-kashe ne, yumkinu an tarji'a a anwa'ul karamati ila wahidatin min hadhihi al-aqsam. Nau'o'in karama za su iya koma zuwa ga waɗannan kashe-kashe guda huɗu. Wa kullu qismin minha aidan yanqasimu ila nau'aini. Kowanne yanki na wannan, ba mun ji kashi huɗu ba? Ilmiya, mai kuma sam'iyya, basariya, mai mene, ƙudariya. Yawwa, to wannan kashe-kashen su kansu kuma kowanne ɗaya ya kasu kashi biyu. Shine abin da yake faɗi, lazimun wa muta'addi. Akwai lazimi, akwai muta'addi. Me ma'anar lazimi? Lazimi wanda ya tsaya ga mutum shi kaɗai, muta'addi kuma wanda ya tsallake ya shafi wasu wanda ba shi ba. Mun gane? Akwai wanda shi waliyin abin a kansa ya tsaya shi kaɗai, akwai wanda kuma ya shafi wasu wanda ba shi ba. Mun fahimci wannan ɗin? Yawwa, sai wa husulin lazimi wal muta'addi liman hasadat lahu la yadullu ala quwwati imanihi. Wato faruwar lazimin da shi muta'addi ga wanda ta faru gare shi, wannan baya nuna ƙarfin imaninsa. Yawwa, wala quwwati imani man hasalat fihim, ko kuma ƙarfin imanin wanda abin ya faru gare su. Misali yanzu wannan na su Sariya, ba lalle ya zama cewa ƙarfin imanin gefen su Sariya ba ne shine muta'addin. Dangane da Umar lazimi ne don abin a kansa ya auku, dangane da su kuma menene muta'addi. Yawwa, shine abin da ke nufi. A sai ce wala quwwatu imani man hasalat fihim li'annahu qad yakunu muhtajan ila dhalika, domin ko zai iya yiwuwa ya buƙaci wannan ne. In ba ku manta ba, mun yi wata magana kwanaki mun karanta a nan cewa karamar waliyai ta kan kasance ta ɓangaren waliyin ba buƙatar abin yake ba, Allah ne ya nufin ya karrama shi kawai don ya nuna girmansa a gun mutane, sai ya masa wannan abin. To wannan ita ce a'ala daraja, ita ce sama. Akwai wadda kuma mutum ya shiga wani hali ne yana buƙatar wannan abun sai aka yi masa shi. To wannan ba ta nuna ƙarfin imani ne yasa aka yi masa, taimako ne da ikramin Allah maɗauki ya masa. Mun gane wannan, duk da cewa walittaka ce. Ina so ku fahimci wannan sosai. Yanzu su wannan sasariya suna buƙatar taimako ko ba sa buƙata? Yawwa, suna buƙatar taimako. Ashe kenan haja ce ta sa aka yi musu, ba maganar kawai quwwatul imani ba. Kun gane bambancin wancan da wannan? Yawwa. To yanzu ma za mu tsaya insha Allah. A sai ke cewa li'annahu qad yakunu muhtajan ila dhalika fayuthabbatu bil karamati. Kun gani? Kila yana buƙatar hakan ne sai a tabbatar da dugadugansa da wannan karamar, saboda kada ya girgiza, kada imaninsa ya yi raurawa, sai a taimaka masa A tsaye da shi ya tsaya sosai akan hanya saboda taimakon da zai samu. Faqad yakunu nasu muhtajina fayuthabbatuna bil karama. Mutane za su iya buƙatar wani abu, sai Allah ya karrama su, ya tabbatar da su kar su karkace daga addini, kar su yi kokonto, sai Allah ya yi wata karama gare su saboda su tsaya. Kaga wannan buƙata ce. Yace idza hasalat li ba'dihim, in ta faru ga wani daga cikin su, kaga waɗanda suka ga abun duk da ba su aka yi wa ba, sai ya zama me? Su sun fa'idanta da abun dan su a tabbatar da su. Kaga su mutu addini gare su, amma lazimi ne dangane da shi wanda abun ya faru a kansa. Da fatan dai kuna ganewa. Yawwa, waɗannan masail ne na aƙida da kafin mutum ya ce komai a kansu yana buƙatar ya san waɗannan al'amura ɗin. Don haka ina roƙon a riƙa bi a hankali ana fahimtar. Malam Alharras a cikin sharhin da ya na Al'aqidatul Wasitiyya, shi ya kasa waɗannan abubuwan karamar zuwa kashi biyu ne: akwai ilmun wa kashfun, akwai kuma qudratun wa ta'thir. Wannan kuma ya ɗauko ne daga Ibn Taymiyya a cikin Majmu'ul Fatawa da ya ambaci wannan matsaloli. Ɗaliban ilimi ne sa koma insha Allah su ƙara buɗaɗa ilimi akan abun. Sai mu tsaya a nan, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ƙara mana ilimi mai amfani. Allah kuma ya tabbatar da mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karrama mu da imani da mutuwa akan imani. Sauran abubuwa insha Allah ma ci gaba a darasi na gaba. Za mu tashi kan kenan warawar Tirmidhi ko? Yawwa, sai a sa alama aure. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.